Nafsu ki zo ki ci. To kawai ya kashe ta, ya rinjaye ta. To malaka nafsa, sai ka mallaki kanka. Sannan a ainihin ko abadallahu ala sidiqil wafa'i, bautawa Allah akan gaskiyar mulki, bautar Allah akan gaskiyar nufi. Saboda wasu na bauta ma Allah domin tsoron wuta. So tari ga mutum arifi ba, amma aikin ma'arifa guda kalilan kaɗan sai rikita shi, sai ya zare mishi kai, sai yana ganin ba a yi daidai ba. Duk lokacin da kaga arifi dan uwanka bai yi daidai ba, ka gane kai ne ba kai daidai ba, kuma ka saɓi Allah a lokacin, ka yi laifi, kuma ka san ya za ka nemi Allah ya fi maka. Istighfari ba zai yi ba, an wuce wannan matsayin. Istighfari yana cikin muqamul iman, kai kuma ka shiga muqamul ihsan, har ka je a mushahada, muraqaba, mushahada, ma'arifa. Ka samu cikin ma'arifa, ka samu haƙiƙa. A cikin haƙiƙa ka samu ratibin siyarin nan guda 10. To ya za a yi ka dawo baya ka ce istighfari za ka yi? Ba zai yiwu ba. Ka samu da za ka yi inda ka ga cewa bai yi daidai ba. Al'arifu la yunkhiru shay'an wa la yajhalu shay'an. Arifi baya inkarin komai, baya jahilta komai. Duk abin da ya gani ya gano Allah cikinsa, duk abin da ya ce, duk abin da kuma kai inkari. Al-inkaru jarimatul kubra, inkari babban zunubi ne, kamar daidai yake da kayi kaba'ira, ka aikata kaba'ira. Su saboda haka aikin laifin arifi, tun da ya ga cewa dan uwansa ya laifi, to ya saba Allah, sai dai ya zo abu da zai yi, sai aikata wannan abun fa. Wannan abun da yake zargin dan uwansa ya aikata ko kuma ya gani, sai aikata a bainar jama'a, ba wai shi kadai ba, cikin jama'a, jama'a su zage shi, su zarge shi, a wulaƙanta shi. To sannan ne ka istighfarin kake. Mu raba kanmu da ma'arifa, mu raba kanmu da cewa mu arifai ne.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.